Tsabtacewanmu kuwa shine yafi mana mahimmanci, kamar yadda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa muka gaya wa duk duniya cewa duk littafin addini da mutum ya ɗauka ya ce zai yi addini da shi, kamar Bukhari da Muslim da Ibn Majah da Abu Dauda da Nasa'i, har zuwa su Risala, a dukkanin wani littafi da wani ɗan adam ne ya rubuta, in ka yi aiki da shi to ka yi wa wannan mutum hidima. Allah bai sa ka ba, kuma Allah bai ce a je a karanta shi a masa bauta ba. Wannan shine matsayarmu, kuma muka gayyaci duk wani wanda yake da ja akan wannan da ya zo ya kare mana. Haka zalika mun ƙara cewa sunanmu suna ne na musulunci da Allah ya sa mana. Babu wani suna da Allah ya ba mu dama mu raɓa wa kanmu, kamar ɗariƙa, izala, shi'a, Kala Ƙato, Tatsine. Duka wa'annan sunaye mu mun barranta da su, ba ma ciki kuma ba ma tare da su. Haka zalika maluma da mutane da aka kambama, mu manzan Allah kaɗai Allah ya aiko mana. Saboda haka ba ruwanmu da wani malami, ko Maliku ko Shafi'u ko Ahmad bin Hanbal ko Abi Hanifa ko duk wani malami ma da aka yi a duniya, ba mu da alaƙa da shi a addinance. Ba ma sauraron faɗarsa, kuma ko ya faɗa ma mu a wurinmu bai zamo hujja ba. Wannan gaɓoɓi guda huɗu kuma ba ma ta hudun shine babu wani mutum da za mu kambama ko wani abu da za mu kambama mu ba shi matsayin Allah. Saboda haka duka wa'annan filoli ne guda huɗu. Allantaka ba mu haɗa Allah da wani, littafi ba mu haɗa Alƙur'ani da wani, manzan Allah shakhsun ba ma haɗa shi da wani malami, haka sunan musulunci ba ma raɓa shi da sunan wata ƙungiya. Wannan shine matsayarmu, kuma muna da hujjoji ƙwarara da muka tsaya a kansu. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya taimake mu. A karatun da muka yi a baya mun tsaya a cikin Suratul Ahqafi, wanda mun yi nisa, wanda bi iznillahi a yanzu muke son mu koma farkonta saboda mu ƙara tunawa kanmu, domin addini ba abin gaugawa ba ne kuma ba abin gudu ba ne. In ma ka yi sauri ba ka da inda za ka, saboda haka ka tsaya daga inda ka tsaya saboda ka ƙara tunawa. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.